Mai saurari, barkamu da kasancewa ta cikin wannan littafi mai suna Mijin Ƙawata, wanda fasihin marubuci MIM ya wallafa shi. Kamfanin Rimi Online TV da ke YouTube su ne suke ɗaukar nauyin kawo muku. Sunana Muhammad Ai Muhammad A Soke Lefe da zan karanto mana shi sannu a hankali. Marubucin wannan littafi ya fara jan alƙalamin rubutunsa da kalmar "Na kasa sukuni." Kwata-kwata ba yadda na saba ganinta na ganta a yau ba. Zaune take a gefen gadona a daidai lokacin da na lulluɓe fuskata da mayafi mai shara-shara. A kallon da nake mata, fuskarta a dugun zuma take, babu alamin fara'a kwata-kwata a kan shimfiɗar fuskarta. Duda ni ce amarya, kuma an zo sayan baki, amma na kasa daurewa ina murmushi duk da ba kowa ne zai iya hango hakan ba. Kaya iri ɗaya muka sanya, hatta lallen da ke hannunmu. Fulawa iri ɗaya aka yi mana, sai dai ma nata rani ɗin ya fi nawa fitowa. Kwata-kwata alamunta sun nuna tana cikin matsananciyar damuwa, wanda hakan shi ya girgiza ni ya kuma taɓa min zuciya. Cikin ƙanƙanin lokaci, mijina da abokanansa suka shigo. Ledoji ne a riƙe a hannunsu, wanda ike zan iya hango cewa kaji ne da laimuka ba ma na nan ƙasar ba, haɗi da madara da kuma yogurt. Na san za ku yi mamakin ni da zan dunkufar da kaina, amma na ɗago ina kallon su. Garin kallonta ne idanuna suka kai ga abokanan mijina da kuma kayan da suke tafi da shi riƙi-riƙi. Ikilima ce a ɗaya gefen a zaune kusa da Sabira, su kuma sauran ƙawayen nawa suna kan darduma da aka ajiye ta a gefe. Wasu ƙananan kujeru aka jera domin tarbar abokanan mijina. Tabbas, daren farko yana da matuƙar muhimmanci a gurin dukkanin wata 'ya mace, haɗi da angonta. Amma ni kasancewa ta a wannan lokacin kwata-kwata ba na jin daɗi da kuma mararin kasancewa ta a matsayin amarya. Aminiya ta ce ta kusa da ni. Sai a wannan rana na fahimci cewa zuciyarta tana matuƙar ƙaunar mijina. Kuma a sanin da na yi mata babu abin da ta tsana irin kishiya. Wallahi, ba don haka ba, da na ba wa mijina umarni, ba ma shawara ba, bisa yarda da amincewa ta ya auri wannan babbar ƙawatawa. Kamar yadda na santa, ba ta son kishiya matuƙa da gaske. Haka na san mijina ba shi da burin aurar mace fiye da ɗaya. Na shiga damuwa ta fitar hankali. Wasu zafafan hawaye ne suka fara zarya a kan kumatuna, duda irin kwalliyar da na sha, da kuma barbaɗa kumatu masu ƙyalli da suke kaiwa da kawowa a kan kumatuna. Duda ni ba fara ba ce, amma ba za a kira ni baƙa ba, kuma ni ba siririya ba ce, ban amsa mai ƙiba ba, amma babu shakka alamuna sun nuna cewa akwai jin daɗi a tattare da ni. Ba ni ya kamata na koɗa muku kaina ba, amma dole ta sa na bayyana muku wace ce ni. Sannan labari ya tafi sannu a hankali ya zuwa kan ƙawata. Ƙaunar da take masa, na da yaƙinin ba na yi wa mijina ita, domin zan iya cewa Allah ne ya haɗa mu. Sannan soyayya ta shiga sannu a hankali ta ci gaba da girma, har aka kai matsayin Iyaye suka shiga maganar. Yau shine ranar farko da na zama amarya. Duk da ina fatan cewa auren zai zama mutuka raba. To amma na tsinci kaina a cikin kokwanton, shin ƙawata idan ta auri mijina ni zan zauna? Shin ƙawata idan bata auri mijina ba za ta rayu? Tunda tana da ciwon zuciya, kuma tun tashinmu da ita, idan ta nemi abu bata samu ba takan shiga halin ha'ula'i, har ma da kwanciya rashin lafiya. A wasu lokutan ma sai an yi mata ƙarin jini da ƙarin ruwa da kuma ɗaukar tsawon lokaci tana karɓar magunguna a asibiti. An ɗaura aurena da sahibina, an yi murna matuƙa. A yau an kawo ni gidan shi, sun rako ni domin da su za a yi sayan baki. Ta dungubar da kanta ƙasa. Ina da yaƙinin hawaye ne ke kaiwa da kawowa yake ɗisa a kan atamfarta. Wow! Hankalina ya tashi fa. Duba a nan ne za ku iya gano matsalar da ake ciki ba. A daidai lokacin da angona ya zauna a gefen gado, sai na ga ta matso kusa da shi. Sake matsawa ya yi, kuma sake bin shi ta yi. Abokanansa kallo suke suna mamaki, wai shin mai ke faruwa? Bata san lokacin da take hakan ba, saboda kiɗimewa da kuma ƙamshin turarensa da ya bugi hancinta, domin mabociyar son ƙamshi ce. Tun ina ƙoƙarin na danne zuciyata, har sai da na sauko kafin ai sayan baki, na zauna a tsakiya. Tashi ta yi firgitit, ta koma gefe, zama ta yi akan dadduma. Wannan shi ya tabbatar min da cewa abin da take ba ta san abin da ke faruwa ba. Ban santa da aljanu ba, kuma ba ta shaye-shaye. Babu wani ɗabi'a da na sani a tattare da ita mummuna. Amma a wannan lokacin sai ta canja, karo guda ta canja kamanninta bayan canjin zuciya da aka samu. Ta ce, "Na rantse da sarkin da ke busan numfashi, ba zan iya haƙura ku kwana ke da mijinki ba, sai dai a haɗa da ni, domin tun lokacin da yake zuwa zance nake cike da baƙin cikin cewa ba da ke ya cancanta ba." Kowa kallo ne ya dawo kanta cikin mamaki. Guri ya fara ɗaukar hayaniya. Ikilima ta ce, "A ke idan ma aljanu ne da ke, mu mun fi ki aljanu. Idan ma iskanci ne, to mu za mu yi miki maganin shi." Abin da ya sake hargitsa falon kenan. Duda a falon mun baro shi mun dawo uwar ɗaki. Amma wasu ƙawayen nawa suna falo suna ɗaukar hotuna domin irin ganin hasken da ya mamaye falon. Hayaniya ce ta ɓalle a falon lokacin da suka rugo a guje zuwa cikin ɗakin. Wai me ke faruwa? Abin da Sahiba ta faɗa kenan. Ana farin ciki amma muna jin zage-zage. Ikilima ta kalle ta ta ce, "Wani sabon salon iskanci ne wannan yarinyar ta zo da shi. Ashe dama munafuka ce? Baƙar ƙawa ce? Muguwa azzaluma? Ta zo da wani sabon iyayi da kwatarima da kinibibi? To duk kwainananki, biki isa ki ƙwace mata miji ba. Kuma wallahi ko wuta kike ci sai kin fita daga gidan nan." Buɗe jakarta ta yi, ta ɗauko wata kwalbar magani ta buga a ƙasa, inda ta fashe, ta kuma kai mata yanka. Hannun da ta sa za ta kare wuyanta shine ya same ta. Wow! An yi matuƙar mamaki inda ango da abokanansa suka shiga cikin zulumi. Shin ƙawayenta 'yan shaye-shaye ne? Abin da Musaddiq ya faɗa kenan cikin sanyin murya.
Idan kuwa ƙawayenta sun kasance 'yan shaye-shaye, to amarya ita ma 'yar shaye-shaye ce. Tabbas amarya ta kasance 'yar shaye-shaye, to abokinmu bai yi dacen samun mata ba. Hankali ya tashi matuƙa. Ɗan daƙiƙa aka shafe ba tare da an yi wata magana ba. Amsa aman wayar babbar ƙawa kuma amara shine ya amsa. A daidai lokacin da ta buɗe wayar ta kuma jawo earpiece ta sa, amma duk da haka ana jin murya tana tashi. Wata ƙawar ce take ce mata, ina fatan kin yi nasara, kin kuma dagula lissafi, domin na san ki da ƙoƙari. To wannan aikin ba na bin malaman tsubbu ba ne da bokaye, ke kaɗai za ki iya samarwa da kanki ‘yanci. Wallahi idan damar auren wannan matashin ta wuce ki, to kin tafka babban kuskuren da ba za ki taɓa samun mafita ba. Ki gegeta su, ya zamana idan bai aure ki ba ita ma bai aure ta ba, wato abin nufi ya sallame ta a wannan daren. Amma bata san ana jin amon da yake fitowa daga cikin wayarta ba. Miƙewa ta yi, ta dawo gefen gado ta zauna, ta cire ɗan kwalinta. Sannan ta fara zage-zage da faɗin cewa, tun da kika yanke ni, to wallahi sai na ga bayanki. Idan ma amarya ce ta saki wulaƙanta ni, to ni na san ciki da bai ɗinta, kuma na san ƙulle-ƙullen da aka yi har ya aure ta. Kuma yau zan baje komai a sani. Idan ma kin sani, ki ƙara sani, waɗanda ba su sani ba su sani. Mika hannu ta yi cikin leda ta jawo kazar da aka kawo, ta fara ci, alamun dai kamar ta sami taɓin hankali. Sannan ta kalli amarya ta ce, kamar yadda na ci kazan nan, za ki iya tuna lokacin da maka kasance a hotel kika ci kaza kike bani labarin cewa kin gama cin kaza kuma sai ta amarci? Fashewa ta yi da kuka tana faɗin, wallahi ni ban taɓa zuwa hotel ba. Wannan magana ma ta sake dugunzuma zukatan abokan ango. Suka sake miƙewa tsaye. Musaddiq ya ce, ke ban fahimce ki ba, kina nufin ta san wani namijin kafin abokinmu? A'a, ni ban ce haka ba, amma dai ta ci kaza kuma ta kwana a hotel. Duk da ba ɗaki ɗaya maka kwana ba, ban zarginta da ta yi fasikanci. Amma dai kowannen bai faru ba, to abu mafi kyau shine ku je a yi gwaji. Gwaji? Na me kenan? A lokacin fa ango ya ɓara. Bayan wanda muka yi na sikila da S da kuma hanta? Gwaje-gwajen ku sun yi amfani. Sai dai ina da yaƙinin ba lalle an kawo maka ƙawata a matsayin amarya ba. Ni ce shaida, kuma ni na fi kusanci da ita. Kaɗan daga cikin sirrin da na sani na fito na faɗa. Ni ba mazinaciya ba ce, kuma namiji bai taɓa taɓa jikina ba. Amma kuma wannan jahilar amaryar ta so ta jefa ni a cikin bala'i, kuma yau ta yi aure ni ina zaune? To duk abin da ta yi sai na faɗa, kuma ina da bidiyo wanda zan sanya memori na nuna muku irin ta'asar da ta faru. Hankalin ango tashi ya yi matuƙa, ya cire hularsa ya ajiye a gefe. Babbar rigarsa ta yi masa nauyi. Wani gumi ne mai layi biyu yake ketowa ta gefen sajensa. Ya cire gilashinsa, sannan ya gyara zama. Ban fahimce ki ba. Kalmar da ya faɗa kenan, muryarsa tana rawa. Kafin fito da amsa, hawaye ya fara zarya a kan fuskarsa a daidai lokacin da sauran abokanan suke kallon kallo. Duk a ciki kowa ya kasa magana. Musaddiq ne kawai yake ɗan tagazawa. Ya juya ya kalli amarya, ya kalli kuma ƙawarta, sannan ya dawo da hankalinsa ya zuwa kan babban abokinsa ango. Ya ce, magana ta ƙare, domin nima akwai abin da na gani, kuma biri ya kama da mutum. Ka san me na gani? Ango dafa shi ya yi, jikinsa ya ɗau zafi.
Ya ce, sanar da ni, don Allah faɗa min. Jan shi'i suka tafi falo. Ko me zai faru? Masu saurare, ku biyo mu a ci gaban wannan littafi. A madadin kamfanin Rimi Online TV da suke ɗaukar nauyin kawo muku, sai kuma mawallafin wannan littafi wato MIM. Idan yanzu ne farkon zuwan ku wannan tasha, ku danna subscribe da like, sannan ku yi share, ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muhammad Ai Muhammad Asoke Lefe nake cewa mu haɗu a ci gaban wannan littafi. Saduwar alkhairi.